Magana ta biyu da nake so in yi ita ce maganar abin da ya shafi jihar Katsina. Jihar Katsina, mai girma gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗɗa yana cikin mutanen da a farko-farko suke against na cewa bai yarda da sulhu ba. Kowa ya sani. Ya zo ya ɗauki 'yan sa kai, aka ba su training, aka ba su makamai. To don Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya. A lokacin da mai girma gwamnan jihar Katsina ya ɗauki 'yan sa kai, aka ba su training, aka ba su makamai, matsalar jihar Katsina ta fuskar tsaro ta ragu ko ta ƙaru? Eh? Ƙaruwa ta ko raguwa ta? Kowa ya san ƙaruwa ta ba raguwa ta ba. Ashe wannan matakin da ya ɗauka a matakin farko ba shi ba ne hallu. Mu mun faɗawa mutane, kuma ina rantsewa da Allah daga wannan mumbarin cewa matakin cewa ai sulhu ya zama shine second action ɗinmu. Amma wallahi action ɗinmu, matsayinmu na farko, wannan ɓannan inda ana iya yaƙar ta a murƙushe ta, mu ma muna goyon bayan a yaƙi. Yanzu akwai matsala guda ɗaya wanda duk Najeriya ba a yi saɓani ba gurin yaƙi a kanta, da musulminmu da wanda ba musulminmu ba, da ɗan kudinmu da ɗan arewanmu, matsalar Boko Haram da ta fara. Dan Allah, a Najeriya ka taɓa ganin ana saɓani a kansu cewa a yaƙe su ko ka a yaƙe su? Ka taɓa jin a mambarorin karatunmu mun zo muna cewa a kira 'yan Boko Haram a yi sulhu da su? Duk Najeriya an yi ittifaƙi kowa da kowa cewa su waɗannan mutanen a yaƙe su. To amma tare da yaƙan nasu yau shekara goma sha nawa, waɗanda ma aka yi ittifaƙi a yaƙe su, yaƙarsu ya kawo tasu ƙarshen matsalar? Bai kawo ba. To a fahimci kiran da muke cewa ai sulhu, muna faɗar shi ne a matsayin shi ne zaɓi na biyu a lokacin da zaɓin farkon ya kasa magance matsalar nan. So bai daga cikin ɗabi'ar makarantarmu in mun faɗa abin da muke ganin wane ya yi ba daidai ba, lokacin da kuma aka yi daidai mu kasa fitowa mu faɗa saboda muna jin tsoron wani mutum. Bai yiwa. To sai aka zo matsala ta yi wa mutane yawa. Mutanen jihar Katsina isu isu, local government ba local government, daga Jibiya aka fara. Akwai Barista Sabiu Jibiya, ɗaya daga cikin manyan shugabannin ƙungiyar Izala, akwai taron da muka haɗu da shi. Ya ce su da suka rayu cikin wannan matsalar. Kuma na bibiya na gani, ko program muke yi a wasu gurare, duk wanda kaga yana against abin, in ka tambaye shi sai kaga ɗan binni ne, yana cikin gari irin wannan, sai an kunna mai fanka irin wannan ta wulwula, ya ɗibe ta da kyau, an kafe mai waya, sai ya faɗi surutun banza, saboda ba shi yake rayuwa a inda matsalar take ba. Da mutane matsala ta musu yawa, sai suka fara bin local government ba local government ana yin sulhu dan neman wa kansu mafita, saboda bala'i yayi me yayi bala'i. Kuma kun ga adadin mutanen da aka sako da sunan wannan sulhun, da yadda hanyoyin da ba sa biyuwa suka dawo suna biyuwa, da yadda aka koma cin kasuwa, da yadda aka koma yin wasu abubuwa. Kuma alhamdulillah ba mu muka je muka yi jagoranci a can ba, al'ummar ce masifa yayi mata yawa ta neman wa kanta mafita. To sai aka zo yanzu har aka kawo matakai. Ni a abin da na sani na maganan abin da ya shafi condition ɗin da ake sawa gurin sulhu, idan an ji, galibi sharaɗi guda biyu suka fi sawa. Sharaɗi na farko, za su ce akwai mutanensu da aka kama. Ku fahimci wannan yaren. In suka ce akwai mutanensu da aka kama, ba suna nufin 'yan bindiga ba waɗanda suka ɗauki makami aka kama su aka tsare. Suna nufin mutane innocent people waɗanda ba su komai ba aka kama su aka tsare su, aka kuma ɗora musu cewa masu laifi ne. To a sake su. Don ba da misali yanzu, ga Malam Ali nan a zaune. Cikin satin nan akwai 'yan uwanmu Fulani da suka shigo daga yankin Birnin Gwari, sai suka je nan ɗaurin aure duk junction. Sun dawo, wannan go-slow na hanyar nan ya riƙe su, ba su shigo garin nan ba. Eh, go-slow toll gate, kun san ko yanzu ana go-slow kan bypass ɗin nan. Ba su shigo garin nan ba sai ƙarfe 2 na dare. Kuma washe gari za su zo za su yi capturing ne saboda suna so za su je aikin hajji. Suna shiga nan Rigasa Sai 'yan sa kai suka yi a tara a tara aka kama su. Ana kama su da daddaren nan, sai aka miƙa wa jami'an tsaro. Da aka miƙa wa jami'an tsaro, washe gari da safe aka kira ni, aka ce ga abin da ya same su. Wannan shi na tasa, na ce a je a bi me ya faru. Ana zuwa, allegation ɗin farko da aka fara ɗora musu shine mutum biyu a cikinsu suna da bindiga. Ku fahimci matsalar? Mutum biyu a cikinsu suna da, aka faɗi wasu miliyoyin kuɗi, aka ce in yana so case ɗin ya mutu sai ya bayar. Wannan fa ina faɗa muku, wannan fa cikin kwanakin nan ya faru. To al'ummar da aka ɗora mata irin wannan laifin ba ta da alaƙa da laifin, wallahi mallahu bihim alim, Allah kaɗai ya san adadinsu. Sai da ya zamanto ina da hanyar da zan iya tuntuɓar waɗanda abin ya shafa, na tura sunayensu, na ce gashi mutanen nan, ga abin da ya shigo garin nan, amma an kama su, ga allegation ɗin da aka ɗora musu, sana aka sake su. Yanzu inda ba hanyar da za mu iya magana a sake su, in aka zo aka ce maka an kama 'yan ta'adda, me za ka ɗauka? Eh, ai abin da za ka ɗauka cewa da gaske 'yan ta'adda ne. To irin waɗannan abubuwan da suka faru suna da yawa, ba za su ƙirgu ba. To in suka ce mutanensu suna magana cewa waɗannan ire-irensu wanda mutum zai biyo hanya saboda yana ɗan ƙabila kaza, a kama shi, a je a ɗora mai laifi, a tsare shi, daga baya kuma bincike ya tabbatar. Amma kai da baka san matsalar ba, kana zaune sai ka ce a'a, tun da dai an riga an makala mai sunan ɗan ta'adda, to da gaske ɗan waye shi ne fa abin da ke faruwa fa. To sai aka zo ƙarƙashin yarjejeniya ta sulhun nan, wanda asali ita gwamnatin jihar Katsina ba ita ta fara ba, buƙata ce ta al'umma ta kai ga yin haka. Ta aka zo yanayin da gwamnati ta dinga ganin cewa ga abubuwa da gaske ana samun su, har ta yadda za ta shigo za ta taimaka. Kuma mu dama a musulunci Allah ya ce mana wasulhu khair, yin sulhu ya fi zama me. To based on wannan, ana jin cewa za a sako wasu mutane daga gidan yari ƙarƙashin wannan yarjejeniyar. Mutum ba tare da ya tashi ya je ya bincika ba, bai shiga matsalar nan ba, bai sanya matsalar nan take ba, sai kawai ya zauna ya hukunci, ya ce duka 'yan ta'adda ne, za a sako mutum kaza. Wannan yana daga cikin abin da al'umman nan take wajen. Kun ga waɗanda suke content creator a social media, Allah fa ce mana yi wala taqafu ma laysa laka bihi me, duk abin da baka sani ba bai kamata ka bibiye shi ba, saboda inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Naga wani ya zo ya shiga wata kafan yada labarai yana ta surutun banza a jihar Katsina, yana cewa wai wani ciyaman na local government wai ya ware wajen wata miliyan 300 wai za a kashe ta akan harkar tsaro da sunan sulhun nan. Yanzu a yi sakaci ran mutum ɗaya ya tafi ba bisa ƙa'ida ba. Idan ran mutum ɗaya ne ya tafi, in biya diya za a biya a ƙa'idar musulunci, wannan fa kuɗin fa ba zai biya diyar ran mutum ɗaya ba fa, tunda diyar ran mutum ɗaya ba ya fi miliyan 500 ba. Eh, to a kashe wannan kuɗin al'umma ta zauna lafiya dubunnai shine min babu aula, ko a zo a yi sakaci ran mutum ɗaya ya tafi, wanda wannan kuɗin ko diyar ran mutum ɗaya ba zai biya ba. Amma ya zo ya zauna yana ta surutu, yana cewa ai an samu wani kaza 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 kaza. To ni an fahimta, ai yana ta surutu. To ni kiran da zan yi a nan wajen, wannan sauƙin da al'umma ta fara samu ta hanyar bin waɗannan hanyoyi, wallahi muna wa mai girma gwamnan jihar Katsina addu'a Allah ya taimake shi, kuma ya yi haƙuri ya kau da kansa, ya dibi ita al'ummar da take cikin wannan yanayi. Sannan kuma cikin abin da za su yi, gwamnatoci su ɗauki manya-manyan 'yan jaridu, duk inda aka ce ana da matsalar nan a je su zagaya su yi aiki, a ɗauko ra'ayin mutane a ji. Ina rantse muku da Allah, babu inda za a je a ɗauko ra'ayin mutane inda matsalar nan take face sai sun faɗa maka a zauna a yi sulhu, rigimar nan ta wuce, ya fi musu alheri sama da cewa bari a ci gaba da rigimar nan da sunan yaƙi. Tunda mu muna shiga inda matsalolin nan suke. Saboda haka in zai yi wani abu, ya kalli ita al'ummar da take cikin matsalan, kar ya damu da waɗanda ba cikin matsalar suke ba.
Yanzu a rigingimin nan akwai ƙauyukan da muka ji mutanen ƙauyukan suka faɗa mana cewa akwai gwamna daga cikin gwamnan jihar su, suka ce duk ranar da ya kira 'yan jaridu ya fira da su, ya ce babu sasanci, babu sulhu tsakanin shi da 'yan ta'adda, sun ce wannan kalmar kaɗai in ya faɗe ta a ranar, ta ce wallahi, suka ce wallahi sai ta ja an kashe shi, an ɗibo su. To dan girman Allah, kana shugaba, ina me fa'idar da za ka faɗi kalmar da kalmar ka sai ta sa a kashe wasu? Ina amfaninta? To amma 'yan cikin gari waɗanda ba su ke cikin basifar da bala'in ba, in an faɗi wannan kalmar abin burge su take. A ji mutum yana maimaita wannan kalmar, amma ka faɗe ta kana shugaba, maimaita wannan kalmar ya sa daga ran da kai fira da 'yan jaridu sai ta sa an kashe wata al'umma, an ɗibo ta al'umma. Dan Allah, mai amfanin maimaita kalmar? Ta gabata da shi. So mu muna kira zuwa ga gwamnan jihar Katsina, duk matakin da zai ɗauka, kar ya damu da surutun mutane, ya rage ma al'ummarsa zafin matsalar nan. Matsalar nan ne ba shi ya fara ta ba. Yana gwamna, ba wai sai da ya zo ba ne sannan matsalar da ya zo. Kafin ya zo matsalar nan akwai wa. Kuma wallahi bari ku ji, wasu damuwarsu shine yin amfani da yanzu ba maganan haraji an yi shi ba a ƙasar nan, yanzu an gama hayaniya. Ai yanzu waɗanda suke da tunanin ya kamata su nemi mukamai a gwamnati, za ku lura cewa ba su damu yanzu da maganar haraji ba, an daina hayaniya a kanta. Las abu da suke ganin yanzu kowa zai amfani da shi don biyan buƙatarsa ta samun kujerar mukami ita ce matsalar tsaron nan. Yanzu a jihar Katsina akwai wani shugaban wata hukuma ta tsaro ta farin kaya, ya riƙe hukumar ta din Najeriya fa. A lokacin da ya riƙe hukumar, wannan matsalar fa ta tsaro akwai ta fa. Kuma lokacin da yake da damar da su ya kamata su magance matsalar, dan ya yi shugaban hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya, kuma akwai matsalar, ba su iya magance matsalar ba a lokacin da akwai ta. Wai sai gashi shi ma yanzu ya taho zai nemi wani abu, kuma matsalar tsaron da ita yake so ya amfani wajen neman wa. A lokacin da suke da dama, me yasa ba su magance matsalar ba? Inna sun magance matsalar, shi wannan yanzu da ya zo matsalar ta shafe shi? Kaga ba ta shafe shi ba. To ɗaya daga cikin matsalar mu yin amfani da jinin al'umma wajen siyasa. Kuma wallahi in ba gyara aka yi ba, haka za a yi ta tafiya. Duk wanda ya zo da wannan matsalar da ita zai muku ƙarya ya ce zai kawo tsaro ko to, ko da wasu sun yi a baya, to bai kamata mu bari a ci gaba da maimaita ba, ana amfani da jinin al'umma ana siyasantar da lamarin abin nan. Wannan shine abin da bai kamata ba. Saboda haka muna roƙon Allah, muna addu'a, ba shi ba, duk wani gwamna da yake da niyya kyakkyawa dan ya rage wa al'ummarsa matsalan nan da take damun mutane, Allah ya taimake shi. Da haka gwamnan jihar Katsina, muna maka addu'a, Allah ya tsare ka, ya tsare imaninka da mutuncinka. Sannan wannan matsalar muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo sauƙinta ta hannunka dan tsarkin sunayensa. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce, a wannan shawara ne, ba nasiha ba ne, shawara ne zuwa ga ministan tsaro na yanzu babba, shine Janar Christopher Musa. Janar Christopher Musa, Allah ya sani ba mu da kowace irin matsala da shi a matsayinsa na wanda Allah ya haɗa mu cewa sai mun zauna ƙasa ɗaya da shi, wanda ƙasar haka Allah ya tsara ta, musulmi na iya shugabanci, wanda ba musulmi ba yana iya shugabanci. Kuma ana iya samun musulmi mutumin kirki mai amana, kuma ana iya samun kirista mai amana, kamar yadda ana iya samun kirista mutumin banza maciyin amana, haka ana samun musulmi mutumin banza maciyin amana. Abinda Najeriya take buƙata a yanzu a kowane ɓangaren musulmi da kirista, tana buƙatar mutane masu amana ne da nagarta, wanda za su fitar da al'umma daga yanayin da take ciki. A baya ya riƙe, kun san ne ai ku da kuke zaune a majalisin nan, dala so nawa matsala ta taso muka zo nan gurin muka faɗi alherin shi Janar Christopher Musa, kuma muka yi masa addu'a? Ba za ku iya ƙirga ba. So kasancewarsa Ya riƙe babban mukami na soja a ƙasar gaba ɗaya a baya. An yi lokacin da duk wani soja da ka sani a Najeriya sai dai shi ya bashi umarni, ba mai bashi umarni. Dan yana sama da wa? Yana sama da kowa. Tunda ya riƙe Chief of Army Staff, Chief of Defense Staff, kaga da sojan sama da na ƙasa da na ruwa duka suna ƙarƙashin shi. An yi wannan lokacin. Amma lokacin da yake riƙe da wannan muƙamin da yake sama, shi ke ba kowa umarni, ba mai bashi umarni. Lala wannan matsalar ta tsaron an iya magance ta kafin ya bar kujerar? Ko akwai ta? Akwai ta. Dan ku gane masifa ce Allah ya jarraba ƙasa da ita. Lokacin da ya je majalisa za a mai screening, ba wannan na ministan ba, na farko, ya faɗi cewa su a matsayinsu na sojoji suna iya magance matsalar tsaro a ƙasa kaso 70, 30% da gindin bindiga ne. Ya ce amma 70% na magance matsalar tsaro a ƙasa yana da alaƙa da irin adalcin da shugabanni suka shimfiɗa wa 'yan ƙasa ne. Haka ya faɗa kalma da kalma. So ya tafi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara tare da yana riƙe da muƙamin tsaron, amma matsalar tsaron bata ƙare ba. Daga baya sai aka dawo da shi a matsayin ministan tsaro. To lokacin da yake wancan muƙamin soja ne, kuma dole kalmominsa da yarensa ya zamanto irin na sojan da gaske. So in yayi magana dole za ka mai uzuri. Amma yanzu da ya yi ritaya ya sauka ya bar soja, sai aka kawo shi a matsayin minista. Ko ya karɓa ko bai karɓa ba, yanzu political appointment ne na siyasa, dan bai yiwa ya zauna a wannan jam'iyyar da yake ciki sai yana da katin jam'iyya sannan zai zama minista. To kaga yanzu tun da ya bar soja, yanzu an ba shi muƙamin irin na 'yan siyasa ya karɓa. To yanzu maganganunsa ya kamata su canja daga yare irin na soja zuwa yare irin nawa? Na 'yan siyasa. Don yanzu shi ba soja ba ne, shi mukami yake riƙe da shi wanda ɗan siyasa ma na iya riƙewa. Ko ba haka ba ne? To nasihar da muke yi ko kuma shawarar da za mu bayar a nan wajen, maganganun da ya fito yana faɗa cewa babu sulhu, kada a yadda da sulhu, inda aka yi kaza ma kada a yi kaza. Wallahi lokacin da kake riƙe da mukamin da an magance matsalar nan ta hanyar yaƙi, an murƙushe mutanen nan, shine second ɗin option ɗinmu na farko, da ba mu da buƙatar tashi zuwa ga cewa a yi me, a yi sulhu. Muna da buƙatar wannan? Rashin samun wancan na farkon shi yasa malamai suka tashi don su nemo wa al'umma su mafita a mataki na biyu. Kuma zan ba da misali a yanzu a ƙarƙashin wannan shawarar da muke bayarwa. Kun ga nan maganar sulhun nan muna yin ta a farko, mutane na ganin kaman wasa-wasa, har sai da ta kai aka zo aka yi taro da ƙungiyoyin addini a nan Murtala Square a jihar Kaduna. Babu wata ƙungiya ta addini da ba ta da wakilci, sawa'un Izala ne, Izalar A ɗin ko B, ko ɗariƙa ne, ɗariƙar Tijjaniya ce ko Ƙadiriya ce, ɓangaren kowaye suna da wakilci. Aka zo aka yi zaman a nan Kaduna. Daga nan wannan zaman da aka yi ya bayo aka yi kaza, aka yi kaza, har ya zamanto malamai sai da suka tashi akan wannan matsalar, suka je suka zauna da shugaban ƙasa akan matsalar nan. A zaman nan da aka yi da shugaban ƙasa, babu wani ɓangare na musulmi da ba su da wakilci a ciki akan wannan matsalar, tunda aina daga cikin abin da kuke yi shine zagin malamai, a ce malamai sun ƙi komai ko. To sun tashi sun je sun ga shugaban ƙasa akan wannan matsalar ta tsaro. To a ciki abin da aka je aka ga shugaban ƙasa, babu wani malami da ya ce kada a yaƙi. Ko tun da muke zaunawa a nan gurin, kun ji mun ce kada jami'an tsaro su yi aikinsu? Saboda ko a musulunci Allah maɗaukakin sarki cewa in ta'ifatan minal mu'minina qatatalu fa aslihu mai, sai ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra fa qatilul lati tabghi. Kenan ashe waɗanda suke son sulhu suka yadda za su yi asali, su muke magana ai sulhu da su don a rage ma al'umma matsala ku. Waɗanda suka ce ba za su yi ba, yanzu za ka ce jami'an tsaro kar su yi aikin su, ko dole a su yi aikin su a murƙushe waɗanda ba sa son zaman lafiya? Kaga dole su yi aikin su ko.
To yana so masu saurare su sani, maganan cewa za a yi sulhu ba fa ra'ayin Malam Musa Asadu Sunna bane yanzu, ra'ayi ne na duk ƙungiyoyin musulmi na Najeriya yanzu. Ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, an wakilce ka. Yauwa, in za ka yi zagi ka ce ‘yan ta'adda waye waye masu, to ta hadda malamanka a ciki yanzu, ba ni kaɗai ba ne. To tun da malamai sun je sun zauna, daga ciki akwai non-cognitive, akwai cognitive ɗin nan, suka ba da shawara daga cikin hanyar da za a bi a kawo ƙarshen matsalar nan da shawarwari akwai sulhun nan da ke ciki. Shawarar da muke ba Janar Christopher Musa, abinda zai bayo a samu sira tsakanin shi da malamai na addinin Musulunci, don dama al'umma tana da wani ƙaiƙayi, to ya kauce masa. Shine shawarar da muke bayarwa. Tunda kaga ya fito yanzu, su sun je sun zauna da shugaban ƙasa kan wannan abu, shi kuma ya fito yana against to abin da suka san sun je sun zauna dawa da shugaban ƙasa akan shi. To shawarar da muke bayarwa, a matsayinka na shugaba, a matsayinka na ɗan nan yanki wanda Allah ya jarrabe al'umman nan da masifa, dan masifa ce, mu muna ganin wajibin da ke kanka, kana ma buƙatar haɗin kan malaman addini don ka samu nasara a aikin ka sama da wacce baka samu ba a farko. Mu shawarar da muke bayarwa, duk ƙofar da za ta buɗe a matsayinka na shugaban da ka zo aka yi maka fatan alherin da ba a saba wa wani shugaba ba, a ga musulmi da wanda ba musulmi ba sun haɗu ana murna da zuwan shi a matsayinsa na mai mukami, ana masa fatan alheri, ba a saba ganin irin wannan ba aka gani a kai. To muna baka shawara, wannan abin ya kamata kai maintaining ɗinsa. Kuma mu a matsayinmu na masu karantar da addini, addinin mu daban, naka daban, amma bai sa abin da ba naka ba mu ɗora maka mace naka ne. Kuma a shirye muke da izinin Allah, duk gudunmuwar da ake buƙata mu bayar, wallahi za mu bayar da ita don fitar da al'ummar mu daga wannan yanayin da take ciki. Ko ba gaskiya ba? Misali na ƙarshe akan wannan matsalar, yanzu mun san cewa kwana-kwanan nan a yankin Sokoto ta Gabas, muna zaune a Najeriya, Bello Turji ya je ya sa wasu mutane haraji. Tsakaninku da Allah, an yi haka ko ba haka ba? Sannan ya zo wasu ƙauyuka ya lissafa su, ya ba da deadline, ya ce a tashi. Kuma shi mai girma Janar Christopher Musa yana kan wannan mukamin na minista abin nan ya faru. Ɗayan biyu zai faru. Kaga in ya ce bai san matsalar ta faru ba, matsala ne. In kuma ya ce ya sani sannan aka kasa ɗaukan matakin hana mutanen can tashi, shi ma matsala ne. To yanzu tsakaninku da Allah, zan kunna ko da bidiyon wannan matan ne a matsayinta na wacce ba musulma ba, amma asalin akwai bidiyon cikakke. Yanzu wannan matsala ta sa wasu mutanen mu fa sai Nijar suka tafi gudun hijira ba. Nijar, ga abin da wannan matar take cewa, mu namu nasiha ne, bari ga abin da take.
Sun gaggari kasa gaba ɗaya. To, ina cikin yawo na wannan ranar gizo, 'yan ta'adda sun gaggari kasa gaba ɗaya. To, ina cikin yawo na wannan ranar gizo, sai na ga motoci an ɗebi kaya ana tafiya, ga ɗan sanda dai yana tsaye a gefe ya rike makami. Sannan sai na ji a background ana ce Allah ya kiyaye. Sai na sake komawa bari in ga menene heading na wannan bidiyo. Sai na ga aka ce, ai Bello Turji ne ya ba su oda su bar gari a cikin awoyi kaza, domin idan ba su bar garin ba, duk abin da ya same su, su suka nema. A wani gari ne aka yi wannan abin? Sai na ga aka sa a Sokoto, a ƙauyukan Sokoto. Abubuwan da yake faruwa kenan. Kun gan su ai, ga sunan dai suna tafiya, sai Allah ne kaɗai ya san inda Bello Turji ya tura su su je. Wa'innan mutane su ne ake ce gwamnatin Najeriya ta yi sulhu da su. Ga shi nan, mu ga bidiyon da kyau.
To kun ji? To yanzu mu dawo. Yanzu kun ga tana magana da kanta, ga jami'in tsaro rataye da bindiga. Ga mutane na kwashe kayansu a mota suna barin gari. Iya abin da jami'in tsaro zai ce wa mutanen gari shine Allah ya kiyaye hanya. Ina za su je? Ina za su je? Oho. Kun san yanayin ka saba da rayuwa a guri a ce ka tashi. Yanzu ku duba duk yadda Makka da Madina take da kima. Madina fa ga Annabi Muhammad a kwance. Ga yanayin Makka ba a ɗauke wuta, ga kaza ga kaza. Amma ka duba alhaji ka gani, da ya ji ya gama aikin hajji, wannan ƙasar duk matsalar ta zaka ga bai da buƙatar can, nan yake buƙata ya dawo. Saboda nan ya saba da wa? Nan ya saba da rayuwa. To yanzu dan Allah kai insafi, mutanen da suna barin gari, ga jami'in tsaro rataye da bindiga, abinda kawai zai iya ce musu Allah ya kiyaye hanya. Ina za su je? Ina za su je? Oho. To dan Allah, mu da muka ce yanzu da ya zama wannan shine second alternative a lokacin da aka rasa na farko, mu je mu samu an tarwatsa garuruwa, mu dawo da garuruwa. Mu je mu samu gari mutane ba sa iya kwanciya a gidajensu, mu bi hanyar da za su yi su dawo suna kwanciya a gidajensu. Mu je mu samu gari mutane ba sa iya zuwa gona su yi noma, mai hanyar da za a dawo kowa ya koma gona ya noma. Mu je mu samu gari ba a iya cin kasuwa, mu bi hanyar da za a dawo a ci gaba da cin kasuwa. Yanzu dan Allah, wannan matakin da muka ɗauka na dawo da al'ummar da aka watse ta shine mafi alheri, ko mu bari a ci gaba da watsa al'ummar da sunan yaƙi? Eh, gashi dai wannan kwanan nan ya faru. Shin mu bari a ci gaba da watse al'ummar tana tashi? Lokacin da ya ce ya ba da awa kaza su tashi, don Allah duk wanda za a faɗa na jami'in tsaro a ƙasar akwai shi ko babu? Ya aka yi ba a je an tare ba an hana mutanen tashi? Me yasa da notice ɗin ya cika suka yadda su tashi su bar gurin? Saboda suna jin cewa alƙawarin da shi yayi na zai zo ya fi tabbas akan ko da an musu alƙawari za a zo a kare su. Haka ne ko ba haka bane? Shi ne ba abin da ke faruwa. To sai muka bi waɗannan hanyoyin don mu rage ma al'umman mu irin wannan bala'i. To duk wanda yake ganin, ai jiya a wani program da aka yi, aka buɗe layi, na ce duk masu tambayoyi, duk wanda na mai tambaya na ce mai, dan Allah mu bari a ci gaba da watse al'ummar a haka, ko abin da ku kuke ganin bai dace ba na yin sulhu mu yi shi dan al'ummar mu ta zauna ta yi noma, ta kasuwanci, a ci gaba da hurɗa, shi ya fa zama alheri, ko mu ci gaba da a watse al'umma shi ya fa zama alheri? Wanne ya fi? Eh, to inda yanzu an ce da aka turo aka ce kar su tashi, an je an tare an hana su tashi, ina ruwanmu? Kaga ba ruwanmu. To wannan fa shine halin da al'umma take ciki a area da bala'in yake. Su suka san irin matsalolin da suke fuskanta. Yanzu da aka bada notice ɗin, wani jami'in tsaro ne babu a Najeriya? Waye ya je ya hana ya ce kar su tashi? Babu. Domin wannan shine abin da muke fata a yi. Saboda haka mu muna maka addu'a a matsayinka na shugaba da Allah ya jarrabe ka da nauyi, kai ma Allah ya baka ikon sauke nauyin da aka ɗora maka. Abin da ya gagara na matsalar tsaro, muna baka shawara kamar yadda kai ka sanin cewa ɗabi'ar yaƙi in an fara ta ba a cika warware ta ta hanyar yaƙi ba, sai ta hanyar mai tattauna. Yanzu ku diba duk ƙarfin da Isra'ila take da shi da gudunmawar da ƙasashen duniya ke bata. Yanzu galibin fara rigimar Isra'ila zuwa yanzu, wanda sanda aka fara ta yana duniya a nan wajen cikin mu bai da yawa. Eh, Dala da waye da waye kai shekara 70 da wani abu nan? Eh, to kaga su malam ne aka fara ta suna da rai. Shi yasa nace ba su da yawa. Tasowa muka yi muka ga ana fitinan nan. Da mutum yana da ƙarfin makami kaɗai ya isa ya sa wani lokaci ya murƙushe wanda ke rigima da shi. Da yanzu fa kwata-kwata babu Gaza, babu Falastinu a doron ƙasa. Amma Isra'ila ta iya? Suna nan ko ba sa nan? Suna nan. Don ku gane cewa dan na fi ƙarfin wane ba shi ke nuna cewa ba kuma ina iya murƙushe shi in ga ƙarshensa. Da fin ƙarfin kisa, na rantse da Allah, da yanzu babu Falasɗina a doron ƙasa, an gama da ita. Amma za a yi wuta, za a yi bala'in duk da za a yi. In an gama kuma kaga mutane sun dawo sun ci gaba da rayuwa, kaga cewa suna nan. So wanda ya fahimce mu a haka shikenan, wanda bai fahimce mu a haka ba, su dai mutanen da ke cikin matsala su sun gane abin da muke nufi. Kai kuma da kake cikin binni, ba kai matsalar tashawa, shi yasa ba za ka gane abin da muke mai ba muke magana. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka mu muna masa addu'a, Allah ya yi masa jagoranci, ya riko da hannunsa, Allah ya bashi waɗanda za su bashi shawara ta kirki akan wannan aikin. Sannan Allah ya sa ya yi nasarori akan aikin nan, nasarorin da bai yi ba a baya. Wannan mu shine fatan da muke masa. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.